Tambayar da mutane suke yi shine, me yasa Kotun Ƙolin Najeriya ba za ta yanke hukunci akan dambarwar masarautar Kano ba har sai bayan an yi zaɓen 2027? Shari'a ce wadda ake cewa ta ɗauki tsawon lokaci ana ta dambarwa, inda al'ummar Kano da ma sauran masu bibiyar wannan dambarwa ta masarautar Kano suka kasa bambance wane ne halastaccen sarki a Kano, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ko kuma Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Idan ba a manta ba, a lokacin baya, tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi nasara a zaɓen da aka gabatar a Kano, wanda bayan wannan da wasu kwanaki gwamnan ya fara shirye-shiryen dawo da Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda a lokacin Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shine yake matsayin Sarkin Kano. Kuma idan ba a manta ba, a can baya Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Sarkin Kano na 15, ya yi zamani da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake ganin shine babban abokin hamayyar gwamna Abba Kabiru Yusuf da kuma mai gidansa a siyasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan gwamna ya aike da buƙatar hakan ga Majalisar Dokokin Kano a wancan lokaci, aka amince tare da cire Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, aka kuma dawo da Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu zuwa sarautar Kano. A wancan lokaci wannan batu ya jawo zazzafar muhawara, musamman a kafofin sada zumunta, inda aka riƙa maganganu akan cewar siyasa ta shiga al'amarin kuma ta rikita masarauta, inda ake ganin kowane gwamna yakan iya zuwa da wanda yake so a matsayin sarki, har ma wasu na ganin hakan koma baya ne ga sha'ani irin na ci gaba a ɓangaren masarauta, yayin da wasu kuma ke ganin hakan kamar ci gaba ne. Abubuwa dai suka ci gaba da faruwa bayan an yi wannan, shi kuma Sarkin Dawaki Babba Aminu Babba Dan Agundi ya garzaya kotu kuma yake kalubalantar hukuncin ko kuma matakin da Majalisar Dokokin Kano ta ɗauka da kuma gwamnatin Kano na cire Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga kujerarsa ta sarautar Kano, wanda kuma aka yi ta dambarwa har abin ya kai ga kotun koli, wanda kafin a je ga kotun kolin akwai kotuna biyu da suka yanke hukunci. Kotu ta Kano ta ce Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine halastaccen sarki a Kano, yayin da kotun tarayya ita kuma ta ce Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shine Sarkin Kano halastacci, wanda dambarwar ta ki karewa har abin ya dangana da kotun koli, wanda kuma ake ta dakon aji abin da kotun koli za ta ce game da wannan hukunci. Sai kuma gashi kotun a wannan mako ta sanar da cewar ba za ta saurari wannan shari'a ba har sai bayan an kammala zaɓen 2027, wanda hakan ke nuna cewar sai bayan an kammala zaɓe sannan kotun za ta zauna ta saurari shari'ar kuma ta yanke hukunci. Tambayar da mutane suke ta yi shine, me yasa ba za a yanke hukuncin a wannan lokaci ba? Ko da yake kotun ba ta yi cikakken bayani akan wannan dalili ba, amma dai mutane na ta bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. Wasu na ganin cewar kotun tana gudun kada yanke hukunci ne a yanzu kuma lokacin zaɓe abubuwa su sauya. Kuma a yanzu ana cikin wata dambarwa da shi kan shi gwamnan Kano ba zai iya nuna kila sarki ɗaya ba ya ce shi ne halastaccen sarki a Kano, saboda yadda aka haɗe duka a jam'iyya ɗaya, jam'iyyar APC, tunda ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda ake ganin kafin komawar shi jam'iyyar APC ɗin ya fi Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine wanda yake tafiya da shi a matsayin halastaccen sarki a Kano. Sai kuma ake ganin shi ma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma shine sarkin da gwamnatin tarayya take tafiya da shi a matsayin halastaccen sarki. To yanzu kuma da aka haɗe duka a jam'iyya ɗaya, dole akwai babban ƙalubale da kuma rudani akan wa za a ambata a matsayin halastaccen sarki. Duk da dai a wani ɓangaren ta gefe za a iya cewa gwamnatin Kanan ta bayyana ƙarara cewar Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine dai wanda ta sani a matsayin halastaccen sarki, ko da yake bata fito ƙarar ta yi wannan maganar ba, sai dai a kwanakin baya ta yi magana cewar tana nan tana shirye-shirye na kawo ƙarshen wannan dambarwa ta masarautar Kano bayan da gwamnan ya koma jam'iyyar APC. To amma dai har yanzu shiru, in banda yanzu da aka ji matakin da kotun koli ta ɗauka na cewar za ta yanke hukunci bayan an yi zaɓen shekarar 2027, zaɓen da ake ganin zai kasance cike da abubuwa da yawa, musamman yadda aka samu sauyin sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan, da kuma wasu da ake ganin ba za su iya haɗewa ba a jam'iyya ɗaya amma suka haɗe a yanzu.
Da abubuwa dai da dama da ake ganin lallai lokaci shine zai tabbatar da wane ne zai yi nasara a zaɓen, sannan kuma hukuncin kotu shine zai tabbatar da wane ne zai zama halastaccen sarki a Kano. To ku ya kuke kallon wannan dambarwa? Wane dalilai kuke ganin ya sa kotun ta bari cewar sai bayan zaɓen 2027 sannan za ta zauna domin ta yanke hukunci? Kuma idan ya zama na cewar gwamnatin APC ta kafa mulki a Kano, wane ne kuke ganin zai zama sarkin Kano tsakanin Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu? Za mu ci gaba da kallon wannan batu da masu sauran batutuwa da suka shafi harkar tarihi da al'adu, siyasa, zamantakewa, tattalin arziki, nishaɗi da wasanni da makamantansu. Idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mu, muna fatan a danna mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.